Sannunku dai. Akwai wasu gwangwanayen irin waɗancan?
Waɗanne abubuwa?
Waɗancan gwangwanayen da kuke wasa da su. Kuna da wasu a cikin gida? Ko za ku tambayo min mamanku?
Mama, ga wani mutum a ƙofar gida yana neman gwangwanaye.
Wani irin gwangwanaye kuma?
Gwangwanaye dai mama, ina jin tara su yake yi.
To. Wannan mutumin yana son dukkan kwalabe da gwangwanayen da kuke da su. Ku shiga gida ku tattaro su duka. Duka ku kawo nan.
Me yasa yake son gwangwanaye da kwalabenmu?
Idan muka bashi gwangwanaye da kwalabe da tsofaffin jaridunmu ma, biya zai yi.
Zai biya mu?
Kina nufin zai ba mu tsabar kuɗi?
Eh, kuɗi kuwa.
B-I-N-O, Bino! F-I-N-O, Fino! Bino! Bino! Are you ready? Mama, Papa, everybody! Come and learn with Bino Fino, everybody! Bino Fino, let's have fun!
Kin ga Fino? A sto na samu waɗannan. Shida ne.
Da kyau, na samu huɗu.
Kwalabanki huɗu da nawa shida sun zama nawa?
10 kenan, Bino.
Dama haka ni zan faɗa.
Zo mu je, ina jin na san inda za mu samo waɗansu gwangwanayen.
Baba, baba, ina son dukkan tsofaffin jaridunka.
Me za ka yi da su, Bino?
Wani ne a ƙofar gida yake so ya siya dukkan gwangwanaye, kwalabe da kuma tsofaffin jaridu.
To, na gane. Eh, ina jin akwai waɗanda zan baka. Zo mu je. Kai, ban gama da wannan ba.
A cikin jakata za a ajiye kuɗina.
Ni kuma a cikin gidan fensirina zan aje nawa. Ina mamaki mai mutumin zai yi da wannan abubuwan.
Haka ne fa Bino, ni ma na yi wannan tunanin.
Kai, kun san su wane ne suka zo? Su mama da baba ne.
Yay!
Mama, baba!
Sannunku yaran nan, na ji daɗin ganinku.
Yaya kuke, ‘yan jikokina?
Lafiya kaka. Kin ga ina da kuɗi masu yawa.
Lallai kin yi kuɗi, Fino.
Ni ma haka, kun ga, mama da baba?
Abin mamaki, kai, jakan taki ta kusa cika. Yaran nan, a ina kuka samu kuɗi masu yawan gaske haka?
Wani mutum muka sayar da gwangwanaye da kwalaben da ba komai a ciki. Ya zo ƙofar gidanmu lokacin muna wasa a waje.
Wai haka ne?
I, har ma da jaridu.
Wannan wata hanya ce ta samun ƙarin abin kashewa. Sayar da abin da muka yi amfani da shi wanda ba ma buƙata.
Amma fa kaka, ai wannan abubuwan tarkace ne, kawai me zai yi da su?
Af, sayar da su zai yi.
Sayar da su?
Ƙwarai kuwa, ana iya sarrafa tsofaffin kwalaben roba da gwangwanaye zuwa wani abu mai mahimmanci kuma mai amfani.
Abubuwa kamar me?
Kamar fitilu. Wasu masu hikima na iya yin fitilun acibalbal daga tsofaffin gwangwanaye, musamman inda ba wutar lantarki.
Kai!
Kun gani? Wasu kuma suna sayen tsofaffin robobin lemo don su zuba abubuwan sayarwa. Sarrafa tsofaffin abubuwa zuwa wani sabon abu yana taimaka mana ta hanyoyi da dama.
Ƙwarai!
Mama da Baba, ko za ku ba mu waɗannan kwalaben?
Ƙwarai, za mu iya baku.
To amma dai kwa bari mu shanye lemun tukunna.
Sannunku!
Zina!
Yawwa! Me ke faruwa ne haka?
Sayar da su za mu yi.
Siyar da su? Wannan tarkacen?
A'a, ba takarda ba ce, Zina. Sarrafa su za a yi zuwa sababbin abubuwa.
Ƙwarai kuwa! Sarrafa su za a sake yi.
Sake sarrafa su?
Kamar yaya, Zina?
Sake sarrafawa shine idan muka yi amfani da tsohon abu suka koma wasu sababbin abubuwa.
Dama su kaka sun faɗa yau. Mutane na ajiye tsofaffin kwalabe da gwangwanaye don yin wani abu da su.
Wannan gaskiya ne. Gashi kuma kuna koyon muhimmin hanyoyi uku na kula da muhalli.
Ha?
Muhimmin hanyoyi fa? Ragewa, da sake amfana da kuma sake sarrafawa. Kun san me ake nufi da su? Abu ne mai sauƙi. Idan muka rage abubuwan da muke amfani da su a kullum, kuma muka juya su zuwa sabo, ai muna kula da muhalli kenan.
Me ya faru da muhallin, Zina? Me yasa sai mun kula da shi?
Kuma ni bana son tsofaffin abubuwa. Me zai hana mu dinga samar da sababbin abubuwa koyaushe?
Faɗa min, me muke yi da kwalaben robobi da gwangwanayen lemu idan muka shanye?
Ito, jefar da robobin da ba komai muke yi.
Haka ne, muna watsar da su ne a matsayin shara kawai. Ina kake jin ake kai sharar kowane gida? Bola? Ko a cikin wani kududdufi? Inda ake jibge, a jibge, a jibge shara da yawa?
Kai!
Idan muka yi yin sababbin abubuwa, mu yi amfani da su sannan kuma mu watsar da su a kodayaushe. Nan da nan shara za ta ta taruwa, ta yi ta taruwa, ta ta taruwa a ko'ina.
Kai, abun ba kyan gani.
Da kyau, yanzu bai fi ba idan muka kawar da hakan ta ragewa, da sake amfana, da kuma sake sarrafawa ba?
Haka ne.
Da kyau, Bino da Fino, na gaishe ku. Ni zan tafi.
Sai an jima, Zina.